Yanzu dai ana haɗa masa kuɗaɗe, mutane suna ganin kamar murna yake, amma shi kaɗai san wutar da take ci a cikinsa. Duk wata dariya da za ku ga yana yi, wallahi yaƙe yake yi. Abin da yake a cikin zuciyarsa na tashin hankali ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗen sai ya ɗauke masa damuwa. Na ce to ta yiwu yanzu, duba da kasancewar kuɗaɗen da aka tara masa wataƙila bai taɓa samun irinsu ba, a matsayinsa na ɗan adam zai iya farin ciki da kuɗin, inda kuma damuwar take shine sai wajen cin kuɗin ya zo. Ta iya yiwuwa Allah ya azarta shi ta dalilin waɗannan tallafi da ya samu, ya gina rayuwarsa, ya zama hamshakin ɗan kasuwa. To amma ina tausaya masa matuƙa, zai rayu ne cikin baƙin ciki da damuwa. Sai nake hankali a gurin bayan yanayin da na tsinci waɗannan mutane, na kuma ji haushi game da lalacewa al'ummarmu, yanda fa mutane duk wanda ya zo sai dai zama ɗan kallo. Duk wanda ya zo babu wanda ya riƙa tunanin bari in taimaka musu. Duk wanda ya zo kawai taron sai ya zama ɗan kallo. Ga motoci suna tsayawa, mashina masu kafa biyu na tsayawa, masu adaidaita sahu na tsayawa, amma wallahi ba a yi tunanin a fara ɗauka action na kai su asibiti ba. Sai أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، ما بعد. إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu yi tsokaci game da tashin hankalin da na gani game da hatsari da mutuwa. Mun muku tsokaci game da a group mun gabatar muku da wani accident da ya faru wanda muka yi ƙoƙarin ceton rayukan kimanin mutum shida, maza biyu, duka yara ne, maza biyu, wato ya kwance maza uku. Adadin mutanen da suka yi hatsarin kimanin mutum bakwai ne har direba. Sai ya kasance da direban da fasinja ɗaya namiji da jariri yaro guda ɗaya, mutum uku, sai kuma mata huɗu. To a cikin waɗannan adadi mutum ɗaya bai ji rauni ba, tunda da shi ɗayan aka ɗauki wata mara lafiya. A hoton da na saka muku a group za ku wata yarinya wacce shi yake ɗauke da ita, wanda ita wannan yarinya tana cikin waɗanda suka rasu daga baya. A duka mun yi ƙoƙari mu ga mun ceto rayukansu, kuma kun yi ƙoƙari kun tallafa wajen hakan. Sai dai Allah da ikonsa mutum biyu sun mutu, waɗanda aka zaci za su mutu ma kuma ba su suka mutu ba. Misali wannan yaro ɗan ƙanƙani an zaci zai mutu, to kuma cikin ikon Allah shi sai ya tsira. Sai yarinya da ce karaya biyu a kafarta tare da kanta da ya bugu kanta ya ɓarme daga nan ta yadda hannu zaka iya zirawa a ciki, ita ma bata mutu ba, tana nan tana karɓar magani a halin yanzu. To amma mutum biyu wannan wacce ne hira da ita, wacce nace ta faɗi sunan garinsu, ta ga mana sunan garinsu da sunan mijinta da ƙaramar hukumar su, wacce ake cewa Sadiya, ita ta rasu. Sai kuma yar gidan wannan yayar wannan yaron jariri da aka zaci shi zai mutu, ita ta shi ya mutu, shi ya tsira, ita kuma ɗayar yayarsa ta rasu, tare da cewa a zahiri ko da ta bugu yanayi ya nuna ya fita buguwa. Daga nan za ku gane mutuwa a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. To hakikanin gaskiya akwai darussa waɗanda na ɗauka a ranar, na girgiza sosai da abubuwan ban mamakin da na gani a wannan rana. Abu na farko, dalilin da ya fitar da ni shi ma akwai darasi a cikinsa. Mun je wani rabon gado ne wanda mun tattauna akan yanda iyalan wannan mamaci suka taru, mazansu da matansu, muka musu bayanin abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabon gado, muka ainihin raba musu wannan dukiya tasu ta gado daidai da yadda shari'a ta tare da yi musu nasihohi da ba su shawarorin yadda ya kamata su yi da wannan dukiya tasu. To bayan mun baro wannan gida ne a hanya, wanda wannan akwai darasi a ciki, inda muke tattauna yadda shi mai gidan kafin ya rasu mutum ne mai himma ƙwarai da gaske wajen ya ga ya gina iyali, ya ga ya kyautata iyali, gida duk ga inda ya gyare gyare nan, duk inda wani guri ya ɓangare a gidansa za a zo a gyara dandanan gida mai kyau. To amma dai Allah, duniya kana gina ta kuma kwanakin ka suna tafiya. Ƙarshe dai ya rasu ya bar iyalansa, wanda wannan abu ne mai tada hankali, akwai darasi akan wannan. To mun taho hanya, na tsinci kaina a wani yanayi na tashin hankali. Muna tattauna, wato wancan bawan Allah da aka kashe matarsa da 'ya'yansa, mijin Fatima da 'ya'yanta da aka halaka a Ciranci. Muna tattauna magana, nake cewa wato wannan bawan Allah ba zai taɓa jin daɗin dukiyar nan ba. Yanzu dai ana haɗa masa kuɗaɗe, mutane suna ganin kamar murna yake, amma shi kaɗai san wutar da take ci a cikinsa. Duk wata dariya da za ku ga yana yi, wallahi yaƙe yake yi. Abin da yake a cikin zuciyarsa na tashin hankali ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗen sai ya ɗauke masa damuwa. Na ce to ta yiwu yanzu, duba da kasancewar kuɗaɗen da aka tara masa wataƙila bai taɓa samun irinsu ba, a matsayinsa na ɗan adam zai iya farin ciki da kuɗin, inda kuma damuwar take shine sai wajen cin kuɗin ya zo. Ta iya yiwuwa Allah ya azarta shi ta dalilin waɗannan tallafi da ya samu, ya gina rayuwarsa, ya zama hamshakin ɗan kasuwa. To amma ina tausaya masa matuƙa, zai rayu ne cikin baƙin ciki da damuwa. Sai nake siffanta abin, wannan kuɗaɗe duk abin da zai siya da kuɗin, sawa'in gida ne, sutura ce, abin hawa ne, wato abinci ne, ko ma menene da zai ƙora maleji ya siya da kuɗin, Da yake da shi, misali mai fatan Allah ya haɓaka masa ta zama wata dukiya tabbatacciya da zama wani hamshaki. To duk abin da zai in zai wani jin daɗi da wannan dukiyar, in ya tuno da su, babu wance, babu wane, wataƙila sanda suke rayu ba samu wannan damar ba. Idan ya tana cewa ba da su zai ji wannan daɗin ba, zai ji ya tsani abin gaba ɗaya, zai ji ya tsani abin gaba ɗaya. Sai na bada misali, aƙalla abinci ne zai ci, yana kaiwa bakinsa, misali ya ɗauko cinyar kaza zai kai bakinsa, yana tuna da su, wataƙila jifa zai da ita, jifa zai da ita. A wannan yanayin ne sai na ji kuka ya ƙwace min, na ita kuka har aka ana lallashi na abokan tafiyata, ina cikin damuwa sosai. To fa a irin wannan yanayin na ban tausayi, ban daina kuka ina zubar da kwalla ba, gaban rigata sai da jike da hawaye. Ashe ce mu ake kwantar da hankali, jira kaɗan, gaba kaɗan tashin hankali na gaba, gaban riga ka zai jike da jinin wani wanda zaka gani a cikin mawuyancin hali irin wannan. To mun zo daidai wajen gidan man AY mai kifi da ke bypass na Kumbotso, wanda ya to daga flyover ya je sabon titin Ɗorayi. Daidai wannan gurin muna wancan hannun muka hango jama'a ta taru, an yi wannan hatsari. Abin da za muka fara gani, yadda adaidaita sahun ya buɗe kansa ya haka ya rabu gida biyu, gaba ɗaya tashi daga aiki. A gurin yake cewa zai wahala a ce wani ya rayu a nan. Da yadda muka ƙarasa wajen, sai muka tarar ba a mutu ba. Ga wannan ita waccan wacce ta mutu da wannan wacce ta yi kara biyu, dama da kanwa ne, an shimfiɗe su a ƙasa. Ita kuma wannan mai 'ya'ya ga ta nan riƙe da 'ya'yar, ga ɗayan ba ana ƙoƙarin wato dawo mata da lumfashinta. To abin da ya tada min da hankali a gurin, bayan yanayin da na tsinci waɗannan mutane, na kuma ji haushi gaba da lalacewa al'ummar mu, yanda fa mutane duk wanda ya zo sai dai zama ɗan kallo. Duk wanda ya zo babu wanda ya riƙa tunanin bari in taimaka musu. Duk wanda ya zo kawai taron sai ya zama ɗan kallo. Ga motoci suna tsayawa, mashina masu kafa biyu na tsaya, masu adaidaita sahu na tsayawa, amma wallahi ba a yi tunanin a fara ɗauka action na kai su asibiti ba. Sai su malaman jinya mata su ma hanya ce ta biyo da su da suke ta ƙoƙarin yin abin da za su iya yi na taimaka musu dan numfashin su ya dawo sakamakon su ma da suke yi. To shine mu muka zo muka ɗebe su muka kai su asibiti. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne muka gani a wannan lokaci. Mun kai su asibiti a yanayi mafi muni, a yanayi na ban tausayi, wanda ita wannan wacce ake cewa Sadiya, wannan wacce ta mutu din, tana zaune akan kujera ta kishin gida haka, an zaunar da ita, ta nemi a sako da ita, likitoci suka hana saboda su ba gurin da za a je ta kasance emergency. In ka je wato zaka tarar cike yake da jama'a a gurin. Tana cewa a kawo mata ɗanta, ina ɗana yake? Nake ce mata kin gan shi can a hannun wata mata, kwantar da hankali, wata nasu can ta riƙe. Sai ta yi shiru. Kanta yana in kuka kula bidiyon za ku tana su ma. To in ta farfado da take cewa a tallafe mata kanta, na nemi matan su tallafe, likitocin aiki a musu yawa, dole ni da kaina na tallafo kanta da baya don ta ji sauƙi. Sai da wani likita ya zo ya matsar da ita, sannan kanta yake shingida a jiki, sannan kafafuwanta suna mata ciwo, babu yanda za ta yi. Tana neman a ɗauki kafafuwanta, sannan aka ɗauko kafafuwa aka ɗora a saman wata kujera, shine ta ɗan samu jin daɗi. To haka ne aka samu aka yi mata tambayoyi har ta iya ba da amsoshin da kuka gani a cikin wannan bidiyo.
Ina kike? Faɗi inda kike. Sannu.
Faɗi inda kike. Kin ji?
Ta suma fa. Tana Sun duro ta ce.
Kina ji? Sun ko?
Yi mana bayani, a ina kike?
Rogo Local Government.
Rogo.
Rogo Local Government. Ya sunan ki?
Sadiya, amma ba a cikin garin nake.
Ya sunan ƙauyen ku?
Ƙauye na na jihar Kaduna.
A jihar Kaduna. Yanzu ana son ganin yan uwanki, ina wace unguwa za a ambata kawai kowa san nan ne?
Sun
Sun Duroko.
A'a.
Ina?
Rogo fa Local Government ɗin mu ne.
To Rogo, yanzu duk mutanen Rogo an faɗa, wace unguwa a Rogo?
Sun ta ba fa a cikin Sindi ba ne.
Wace unguwa kike a cikin Rogo?
Ba a cikin Rogo nake ba.
A ina kike?
Da kafar Rogo Local Government ɗin mu ce ita.
Eh.
To ke ina kike da zama?
Ya sunan garin ku?
A Sindi aka haife ni.
Sindi. Sun ina ne gidan mijinki? Ina kike da zama yanzu?
Wani gari ne.
Ya sunan shi?
Gaban Makarfi.
Gaban Makarfi na Kaduna?
Ya sunan garin?
Unguwar Malam Musa.
Unguwar Malam Musa.
Unguwar Malam Musa a gaban Makarfi. Sunan ki Sadiya ko?
Mata Alhaji Madam.
Matan Alhaji?
Matar Alhaji Malam.
Madam.
Madam, Alhaji Madam.
Sadiya matar Alhaji Madam.
Unguwar Malam Musa.
Unguwar Malam Musa.
To amma dai a gurin daga cikin amsoshin da take ba mu, ita rakiya ta yi. Asali sun taho suna ne, ita waccan ta taho daga jihar Katsina, ita kuma wannan ta taho daga gaban Kaduna, Makarfi kenan, amma yar asalin kamar karamar hukumar Rogo ce ta jihar Kano, kamar can aure ne kai ta. To abin ku dai na mata duka sun taho ne don suna, bikin suna, su ce wasu murna, ashe su kuma za su yi rashi ba su sani ba. To abin da ya causing din accident ɗin, shi mai adaidaita da ya zo kai tsaye ya ci karo ne da wata trailer da ake gyara a bakin titi. Babu shakka an yi wrong parking, wanda suka yi parking a gurin ba su kyauta ba, suna gyara ne.
Allahumma illa sai dai in mota ce ta lalace musu. To da ya zo duka yi, to magana biyu ce, wasu sun ce gyangyaɗi yayi, yadda wasu suke kallon ba magana yayi gyangyaɗi bace ba, yanayin sa nuna kamar a ba hayyacinsa yake, wasu sun zargi ma ko shaye-shaye. To wani abu ne na gaibu, wani abu ne na gaibu da ba za ka yi hukunci ba. Ko ma dai menene, tunda mutanen gwan sun ce ba overtaking ya shiga ba, tunda zai iya yiwuwa ya shiga overtaking wata motar ya ga ba zai fita ba, kuma da trailer din ya je haye mata tunda ita a tsaye take. To kuma dai menene, abu ya riga ya faru. Waɗannan bayan Allah mun iya bakin ƙoƙarin mu, Allah ya wa biyu rasuwa a ciki, ita wannan Sadiya din da wannan yarinya a karama, yarinya ce mai kimanin shekaru 5, wacce muna tafiya a hanya ta riƙa suma. Da ta suma, uwa tana kuka, sai ta farfado yarinyar. Tana farfadowa, ni nake cewa ita ta kwantar da hankalinta, ga yarinyar ta na mata farfado, shi ma wannan ina jin lumfashinsa, tana ni nake riƙe da namijin. Nake cewa ni nake riƙe, nake cewa da ita ga yaron kenan ya farfado, shi ma ina jin lumfashin shi a jikina, ita ma wannan yarinya ga ta nan ɗayar ta farfado, da haka kake damu. Sai na ga yarinya tana ta kalla kalla haka, kamar ba ta san irin wani abu ya faru, tana da Tanko daga mafarki bacci ta tashi, yanayin ta dai haka ya nuna. Da sai nake mata albishir, insha Allah yaran ke khairan. To haka aka je da su asibiti. Ƙarshe dai bayan na koma sai na samu labari, na bar phone number, to kuma Allah ya kaddara da yan uwan suka zo ba su kira ba. To da na koma ne nake samun labari, ga dukkan alamu ba su kira ba ne saboda mutuwar da aka yi, sun riga sun samu gawawwaki guda biyu, wanda haka ne ba su damuwar da suke ganin gwanda su gaggauta kwashe su da su garin su, waɗanda suka rage su musu magani a can. Ala ayyi halin, abu ya riga ya faru, wanda waɗannan abubuwa sun bani darasi da yawa, wanda in kuka lura da ni da nake magana har zuwa yanzu, jikina a sanye yake matuƙa. Irin wannan ba bakon abu ne, duk wanda yake ganin hatsari, duk da ni ba saba gani ne ba, wataƙila su ma'aikatan jinya za su iya faɗin sun ga tashin hankali mafi muni sama da wannan. To amma hakikanin gaskiya abin akwai tada hankali sosai, kuma akwai darasi ga dukkan mai rai. Babban darasin da ke cikin haka shine mutum ya riƙa tanadi. Zo waɗannan mutane da suka fito, fita shi aka yi, wataƙila ana ta sa rana, rana kaza sunan wance, rana kaza. Daga ran da aka yi wannan haihuwa za a gaya musu, za su yi murna wance ta haihu. Dama wataƙila sun daɗe ba su zo ba, za su sa rana za su zo, wataƙila a neman izinin miji, wataƙila aka ga ƴan uwa ranar za a taho, za a yi wanka, a sa kaya masu kyau, a yi sallama da ƴan uwa, ana farin ciki, a hayo mota. Duk wannan yana cikin abin tausayi. Wataƙila zaman mota zai ishe mutum ya je yana ta ya matsa aje inda zai je, bai san a can kuma ajalinsa ba ne. An sauka an hau, wataƙila daga inda suka hatsarin inda za su je ba nisa, ana ta saran gashi nan saura kaɗan aje, kwatsam ya faru. To a irin wannan yanayin aka ce mutum biyu sun mutu, wanda ya mutu nan bai san cewa nan tafiyar a ita ba zai koma gida ba. To fa abin da ya faru da su shine abin da zai faru da kowa a cikin mu, abin da zai iya faruwa da kowa a cikin mu. Zaka fito daga gida baka sani ba, wanda yake da kinin ya fito zai koma. Idan Allah ya so sai ka fito da lafiyar ka, mai da kai mara lafiya. Idan Allah ya so ka fito da ranka, a mai da gawarka, sai dai a yi jana'izar ka. Haka ake ta tafiya, muna ji muna gani. Wani ma bacci zai kwanta sai ya tafi. Daga bacci wani ɗan ƙanƙanin ciwo zai yi, sai ka ji an ce ya tafi. Wancan malamin ɗariƙa wanda ake cewa rigirgi ɗin nan, ai kun ga ba wasu ba san da yawa ba mu san ba shi da lafiya ba, kawai dai kwana biyu ba a jin shi kamar da. To wataƙila iyalansa ma ba su kawo masa mutuwa ba, sai gashi Allah ya kaddara masa mutuwa a irin wannan lokacin. To hakikanin gaskiya ya kamata mu farka. Galibi yalwar lafiya ita ce take ruɗan mu. Yalwar lafiya, mutum ya gan shi lafiyar salau ba wani ciwo. Sai kuma abu na biyu da yake ruɗan mu, tsawon kwana. Duk wanda ya ga ajalinsa bai zo ba, to sai yake zaton cewa ajalin ba zai zo ba. To amma abin da yake mantawa, zuwa lokacin ne bai cika ba. Idan lokacin ya cika, in ya zo ba ruwan ita rashin lafiya da ciwo ko accident ko wani abu, kana kwance ma kan gadon kan ajali ya zo, kawai duba za a tara ka tafi. To saboda haka wallahi mu yi ta tari, me yake cewa, mu yi ta tanadi, mu yi ta ayyukan da'a, duk yanda za mu yi abin da za mu tsira gaban Allah subhanahu wataala mu yi. Manzo Allah ya ce wato udhkuru hazimal lazzat, ku tuna mai rusa jin daɗi. Wajibi ne mutum ya zama cikin shirin mutuwa, ya zama yana tuna ta kullum, saboda na fahimci abin da yake janyo mana gafala da wannan duniyar shine rashin tuna mutuwa. Ba mu ɗauki mutuwa a matsayin manyan al'amura da ke muke suke gaban ba, mu ɗauki mutuwa a matsayin babban ƙalubale ba. To shi sa musibu in suka zo mana galibi sai ka ga ba sa zo mana da sauƙi, saboda ayyukan mu ba irin aikin wanda yadda zai mutu ya haɗu da Allah ba ne. Idan mutuwa tana sa mana linzami, muna tuna cewa bayan mutuwa akwai hisabi, muna yin abin da ya kamata na kyautata alaƙa. To magana ta gaskiya, wataƙila wannan zai rage mana yin ayyukan da za su janyo mana musibu hatta a nan duniya. Da wannan nake mana nasiha da mu gyara aiki, mu yi ta tanadi. Duk yanda za ka je wa Allah subhanahu wataala kana mai kyawun aiki kai, tunda zan ka duba duniya ana ta zuwa ana ta tafiya, kuma duk wanda ya tafi ba dawa yake ba. Kai ka san cewa da ba daga akwai daga inda ake, ba zai yiwu ka ga ana tafiya ba, ka ganka a wani guri ba ka san kawai ganin ka kai a wajen.
Ba kai ka kawo kanka ba, kawai ganin ka kai a wajen kuma, amma ka san inda zaka tafi. Kowa yana ta tafiya. San da aka kawo ka duniya baka sani ba, amma inda zaka tambayi iyayenka da yan uwanka, ko ma baka tambaye su, in ka duba yanda wasu suke zuwa, ka san ta yanda aka yi ka zo, amma baka san daga ina kake ba. To kuma ana ta tafiya, ana ta tafiya. Kai in kana da hankali ka san nan din ba shi da can ba a nan ake ba, ba a nan ake ba. Kuma can din inda ake tafiya, can ne dama inda aka zo. Akwai dalilin zuwan nan, shine dan ka bauta wa Allah, dan ka bauta wa Allah. In ka yi alheri ya ma sakamako a can ka koma, in ka yi sharri ya ma sakamako a can ka koma. Shi yasa Allah ya banza da duniya ya ƙyale ta. Ku ta iya shegen ku, kowa abin da ya ga dama. Allah bai ɗauki duniya a matsayin wani gurin sakamako ba. Gwamnati ne za a zo a tafi kawai, ƙyale kowa yi, tunda kawo ka yi dama dan ya ga za ka yi. To iya abin da kake so, shi dai ga abin da yake so ka yi. In ka ga dama kai wanda ya so, in ka ga dama kai abin da ka so. Shi abin da ya rage tsakaninka da shi, in ka koma ya ma sakamako. Ka ganka a aljanna kai ka siya, ka ganka a wuta kai ka siya. Da haka muna roƙon Allah ba mu ikon gyara aikin mu, ya fi mana kusakuran mu. Waɗannan mata Allah ji kansu, ya gafarta musu, ya sa sun huta. Idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mamatan mu Allah ji kansu, ya gafarta musu, ya haska kabarin su. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.